Yaga yaga men. Yaga yaga men. Ku ce mishi yaga yaga men.
Shi kenan, ko yanzu an faifaya, sai an jima, sai an jima. Kutuma burau ba kalli.
Ya shiga dubu fa, ya fita. Kin san 'yan gulma kuwa? Wallahi ya shiga dubu. Wannan wakan
Yaga yaga yaga. Kai ma da Allah can, ta yaya zan iya bacci? Duk maza ne fa a cikin ɗakin, 'yan maza ne fa da yawa a cikin ɗakin. Ta yaya za in iya bacci? Kawai in je in yi bacci, in je a kai min hari ban sani ba. Ni da nake bacci na shashashu. Baccin da nake, ba na bacci. In ka ga na yi bacci, sai dai gyangyaɗi. Bacci ɓarawo ya ɗauke ni in ɗan faɗi a jikin gado in kishingiɗe. Amma ina nan na san yadda zan yi in sulale in ware, ni ba zan iya ba na bacci. In gaya ma, yanzu ma ina wani guri, ko me suke ce mishi a cikin gurin, ko gurin da ake zama haka, wurin bencina da tebura, ko BQE ake ce mai, nan nake fitowa in yi fuska. Ba na iya bacci wallahi in gaya ma, duk fa sai maza fa gabaki ɗaya fa, duk maza ne fa a gurin. Ku dai ku tsaya sai na dawo, akwai labarai. Eh, alhamdulillah, sunana Murjanatu Ibrahim Kunya. Eh to, na fara wannan manhaja ta TikTok ba tare da sanin cewa idan na yi bidiyo ba na danna shi zai je gurin jama'a. Har ta kai ta kawo na taɓa yin, ban taɓa yin bidiyo ba ko a East the North ana yin live, most of them of celebrity in North. Amma fa ba a yi min tambaya anyhow, kusan irin tambayar da za ku ringa yi min ku Breaking News TV show, kun gane? Yawwa. Yawwa, har ta kai ta kawo na zo na fara irin live video, har ta kai ta kawo a yau almost mutum 1050, 100 and 100, mutum 1,500 sun yi viewing din live ina. Babu abin da zan ce da jama'an. Ok, bari in cire, sorry, sorry, sorry. Har ta kai ta kawo mutum 1,500 suna views ɗin bidiyo na live ɗin da nake suka kalla. Har ta kai ta kawo TikTok sun min kyauta activity in nuts, wanda a yanzu zan tura wa people ɗina su ga kyautar da suka yi min. Sun bani $10 ne a yanda aka buga min lissafi, 1 million kuɗin Najeriya, abin da kyautar da TikTok suka yi min yau, saboda ni ce na zo ta ɗaya a arewa da aka taɓa yin views ɗinta a live irin haka. Don haka suka bani wannan kyauta ta 1 million by the grace of God a cikin followers ɗina, wanda su ma 'yan kuci ku bamu ne, yunwa iri na jiya yau ba cin yau babu na gobe, sai dai godiyar ma'aiki. Ba su ajiye ba, ba su ba wani ajiya ba. Zan iya ƙuri-ƙuri zan cire ₦300,000 in musu kyauta, saboda da taimakon jama'a ne har aka viewing ɗina mutum 1,500 suka kalla a gabaki ɗaya faɗin arewa, abin da ba a taɓa yi ba, har na samu wannan kyauta from TikTok. Ya, eh to, babu abin da zan iya cewa da masoya na a nan gaba shine ina miƙo saƙon gaisuwa. Ya za ku ce mun masoya, har masu zagi na ma, all of them na true lovers. Saboda da ba sa ƙaunata, babu yanda za a yi su dinga buɗe account ɗina, su yi searching ɗina, su kalle ni as a Murjanatu Ibrahim, because now I'm a big girl of notch. I am a celebrity of notch. Ya ga men. Next question, okay? Okay. Abin da ya sa wasu suke zagi, ka san cewa mu irin ɗabi'o'inmu na arewa da irin tarbiyyarmu yana da tsauri. Kun gane, muna da tsauri akan a tarbiyoyinmu da komai. Sannan mu kuma musulmai ne, kuma Hausawa, Hausawan ma na Kano. Ah no, ina ganin ku Hausawan ma na Kano. That's why in kai wani abun ba daidai ba, za a gaya ma magana, saboda cause ana so ka gyara. Wanda kuma hakan ni a gani na, a ɗan dinga wa mutum addu'o'i da sauransu da abubuwa, ina ganin zai fi akan zagi. Shi yasa idan na ga jajayen wuya nake musu addu'a ya ga. Ok, to abin da zan iya cewa, sauran bayani and continue about question. Ok, sai maganan a dressing da kuke yin magana. Eh to, ni abin da zan iya ce muku, farko na taso a ƙasar Ochumeka, can da take a ƙasar su Ogusinu. A nan ne na taso, na girma, na yi wayo haka. So an riga su can irin wannan irin su normally su totally ne, su ba komai bane ba. That's why na saba irin like this. Amma by the grace of God now ina ƙoƙarin I change my dressing into front of people. Ya ga abin da yasa nake son comedy a rayuwa, Allah sarki rayuwa is the sorry life for me. Kai, abin da yasa nake son comedy a rayuwa, saboda ni a rayuwata ta duniya Duk abin da za a ce na tsawwala wa kaina ko kuma na ɗauki kaina high level, ina ta neman ya zan yi da rayuwata ko kuma ina zan sa kaina. Shi yasa na zaɓi in ɗauki kaina ni ba a bakin komai bace ba. Nan maidar da kaina in zama ni ba a bakin komai nake ba, in dinga comedy na, na ci ban ci ba, Allah buwaye. Yau da na ɗauki rayuwar fake life ko kuma na ɗauki rayuwar big classic ko wani abu na ɗora wa kaina, da yanzu nan wannan kumatun duk baka ga sun fito mun ba. Ni har yanzu ma ina da tambaya, wai mai girman kai da jiji da kai, ɗan ƙarya, ta yaya yake ciyar da kansa? Ku amsa mun, ku da kuke mun tambayoyi, ni ma na tambaye ku, ta yaya ɗan ƙarya wanda yake jin kansa shi wani ne ko wani abu, alhalin baya da ko sisi, ta yaya yake ci? Shi yasa kullum zaka ga mutum ya fara yana tafiya sinki sinki, goshinsa yadda ka san kama ke shi ya faɗi, to yayi ɗan wuya. An ɗau ƙarya lallai na wannan gilas ɗin. Abin da yasa ba zan iya cire shi ba, gift ne aka bani tare da ring light na TikTok. Wani babban fans ɗina ya ɗauki glass da ring light ya bani a matsayin gift. To that's why shi yasa nake son in yi comedy, na suke son comedy a rayuwata, nake ƙaunar comedy. Kamar ɓera kuma a gidan interview ɗin naku har da su ɓeraye, aiki nake sai iya mu gidan yaku bayi muke da ɓeraye da ƙwarika da sauraye da dai sauransu. Eto, abin da yasa nake yin jam'iyyar Kwankwasiya, ni kaina ban sani ba. Kawai dai ni na tashi na ga ina son Kwankwaso. Kuma ni a yanzu in aka tambaye ni menene abubuwa akan Kwankwaso, I don't know. Ni dai kawai ina ƙaunar Kwankwaso. Ai kin san shi haka bawan Allah yake, farin jini ne da shi. Eh, ya ga men. A'a, ba ya ga men. Wata waƙa ta ce da nake so zan ɗan yi wa fans ɗina ita, wanda na kirawo Popo su Barde Oganta, su za su buga min ita. Kin gane ai, shi yasa nake son ya ga men. Fans ɗina zan wa wannan waƙa. Duk wani fans ɗina na shi mai albarka ne mai komai. Shi yasa kika ga ina so.